Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Karayar Arziki na marubuciya Bilkisu Ibrahim, wacce aka fi sani da Bilin Abdul, tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Babu kowa a falon sai ƙarar AC da na TV, su Bilki suna can kan sauran farfesun da Lubna ta rage. Suna ci ita da Saude. Cikin ɗakinta ya ƙarasa, ko'ina ƙal yake, dama a ɓangaren tsafta ba shi da matsala da Lubna. Duk da dai 'yan aiki ke yi ba ita ba. Saman sofa ya kwanta yana ƙare ma ko'ina na ɗakin kallo. Amma zuciyarsa da tunaninsa na kan ganin da suka yi ma Umar a yau. Lallai su ma sun san Umar ya gama kama ƙasa kuma kaf ɗinsu ya fi su komai. Dama can ya fi su ɗin, a yanzu kuma gara shi da yake auren Lubna kuɗi sun ƙara zauna masa. To amma ai ba nasa ba ne ba. Dan yanzun dai kam Lubna babu abin da bata fi shi ba. Ko dai kadarorin da ta samu a gadonta sun isa ta kere masa sa'a. Shi ya sa ya kula take kallon kanta sama da shi. Wata kwafa yana kaɗa kai, ya kula idan fa ya tsaya jiran ya huce, to fa rabon wani zai ratsa. Da sauri ya tashi zaune, har yanzu yana a duniyar tunani tabbas. A farko ya auri Lubna ne don su baƙanta zuciyar Umar. Amma fa a yanzu tunaninsa ya fara sauya akalar tafiya. Wani ɓangare ya tuna mai da maganar Kabir a lokacin da suke ƙulla wa zai auri Lubna ɗin. Tab! Wallahi da ba don matana biyu ba, kuma ko sati 2 ban ƙulla da ƙara aure ba. Ga dokar da Daddy ya sa min a kan ƙaro ta uku, to da wallahi ni zan auri Lubna ko da Umar zai mutu. Sannan ita kanta sai na tatse ta tas. Sai na tatse ta tas. Gaskiya sannan zan maishe ta aradu kuwa, don faƙiriya tas zan maishe ta aradu. Su ma ai tara musu aka yi, kun ga kuwa ni ma sai na dangwali arziki. A lokacin Hafiz babu hakan ko kaɗan a ransa, da zuciya ɗaya ya amsa zai auri Lubna. Tunda ya ɗan fi su kyau da kuɗi, kai tsaye za ta fi karɓarsa fiye da kowa a majalisar. Ya wani miƙe tsaye yana tafa hannaye, ni shegiya in ji ɗan Daudu. Da zan ma kaina saɓalula. Bai jira wani dogon tunani ba ya fara bincike a ɗakin Lubna. Duk wasu muhimman takardu na filaye da gidaje na Lubna sai da ya lalube su tas. Ƙananun kawai ya bar mata, yana gama haɗawa ya kama hanyar fita. Har ya kai falo sai kuma ya dawo, wani tunani ne ya zo masa. Bai kamata ya kwashe komai lokaci ɗaya ba, don tabbas za ta gane shi ne. Sai kawai ya juya ya maida komai, takarda ɗaya ya ɗauka da wasu kuɗi 200K da ya gani a durowar gefen gado ya fita zuwa gidan uwar gidansa. Dama yau ita ce da shi, ya zo yi ma Lubna sallama ne kawai. Lubna tana zaune dirshan gaban Hajja Safiya, kaya kawai take ta loda ma kanta na garari. Hajiya Sadiya kam sai daɗi take ji. Dama ta san Lubna babu wasa, da ta saya za ta ba ta kuɗinta. Gashi kuma za ta ɗiba da yawa don yanzu ba ta da babbar kwastoma kamar Lubna. Sai da ta lodi kayan 2 millions nata na kanta, sannan shi ma Hafiz ta ɗibar masa. Yo ba ita ta tara ba, ba ta san zafinsu ba. Sanda aka nema tana gado tana barci hankali kwance. A ledoji Hajja Safiya ta jibga mata su. Ta saka 'yan aikinta suka kai mata mota. To dama kayan ba wani ɗimbin yawa ne da su ba tunda na 'yan ƙarya ne. Daga lace 'yan 300,000 sai atamfa 'yan 200,000, haka ma gyale duk manyan ne, bare ma takalma da jaka. Ga yari da kayan kwalliya, don komai Hajja Sadiya saidawa take yi, amma duk da haka sai da bayan motarta suka cika tab. Don Lubna na son kayan Hajja Sadiya, tana siyo kaya masu kyau da qualities. Ga su designers, shi ya sa ba ta ƙyashin kashe ko nawa ne ta kwashi kaya. Dama ga kuɗin a banza ana gani, salama suka yi da Hajja Sadiya. Ta ja mota ta tafi, sai gida. ‘Yan aikinta ta tura suka kwaso kayan a mota, ta kalli Bilki, amintacciyar mai aikinta kenan. Bilki, mai shiga ya zo gidan nan kuwa? Eh aunty, ya zo babu daɗewa ma ya tafi. Ina ga ya gaji da jiran dawowarki ne.
Baki Lubna ta taɓe ba tare da ta ce komai ba, Bilki da sauran 'yan aikin suka fice, ita kuma ta faɗa bathroom don ta yi wanka. Safwan, kai ne ka iya tunawa da mu a gidan nan haka? Ko dai ɓatan kai ka yi ne haka? Wata 'yar dariya Safwan da ke gaban Mom zaune, "Mom, dama kuna raina wallahi. Yanzu ma muhimmin abu ne ya kawo ni gare ku. Amma sai na ƙara hutawa za mu yi magana." To shi kenan, ai na ma gode ma Allah da na ganka yanzun ma. Je ka huta to, bara na sa a shirya maka abinci. To Mom. Amma ya ji gidan shiru, ina su Baby? To ka guje mu, ina za ka san me ke faruwa a gidanku? Baby da Suhaima sun yi aure, yanzu daga ni sai su twins a gidan. Kai, yanzun nan Mom su Baby sun yi aure? Amma ban ji daɗi ba da aka yi bana nan, Allah ya sanya alkhairi to. Insha Allahu duk zan je gidajensu. Matar Amir fa, ta haihu? Baki Mom ta ɗan taɓe, ta haihu amma 'yar bata zo da rai ba. Ayya my bros, Allah ya canza mai da alkhairi. Ita kuma Allah ya ji ƙanta. Mom dai bata ce komai ba, amma mamakin canzawar Safwan take yi sosai. Duk ya canza mata, ga wata ƙiba da ya ta alamun yana jin daɗi. Shi kam ɗakinsa ya shige yana wata dariyar mugunta. Mom, da kin san da shirin da na zo gidan nan, wallahi da tuni kin kora ni baya, amma fa da ikon Allah sai na ci nasara a kanku. To fa, Safwan kuma da me ya zo? Yadda take yin komai a kasalance yau kamar mara laka a jiki, sai ta ba shi mamaki. Duk da dai ya san me ya assasa sanyin jikin nata, hakan bai wuce tafiyar da Inna Baita za ta yi yau ba. Ita ko ba ma ta san yana yi ba, idonta na kan Fodiyo da ke shan nono, shi ma yana kallon ta. Inna Baita da ke kallon su ta ce, Allah yaron nan kuka yi wasa, ƙiwa zai yi nan gaba. Jibi fa ko wata 2 bai cika ba amma ya fara sanin fuskar uwarsa. Asma'u ta dukar da kai ƙasa saboda kunya, ya Umar kam dariya ya "Inna, ai ya fara ƙiwar ma, ki kula in dai yana hannunta ba ka jin kukansa. Amma in har wani ya ɗauke sa, mintuna kaɗan zai fara. Cikin zaro idanu Asma'u ta ce, kai ya Faruk, don Allah ka daina faɗa. Allah wani ya ji sai ya ɗauka haka ne. To da ƙarya nake yi? Shiru ta yi amma tana hararsa ta gefen ido, Inna Baita dai dariya take musu. Hasiya kam tana school don suna zana exam ne na SSCE. Haka suka yi ta hirarsu, duk wanda tsokana ta jiyo kansa za a yi har zuwa la'asar da Inna Baita ta fara shirin tafiya. Yanzun kam haƙurin Asma'u ya zo ƙarshe, sai hawaye take yi. Daga Inna Baita har ya Umar dariya suke mata. Su duka suka shirya har Hasiya da ta dawo gidan. Inna Baita suka yi rakiya har gida da 19 ta arziki. Godiya sosai Inna Baita ta musu, sannan suka yi mata sallama suka taho cike da kewarta. Daga nan gidan su ya Umar suka nufa, cikin farin ciki mama ta tarbe su. Rafi'a kam kamar ta tashi sama don farin ciki. Suna nan zaune ana ta hira sai ga ya Abubakar, kallo ɗaya za ka masa. Ka san a birkice yake, baya cikin nutsuwarsa. Su duka da kallo suke bin sa. Bayan an gaggaisa Asma'u ta zame jikinta ta bi su Rafi'a da ke ɗaki. Suna magana ita da Hasiya. Ina ga suna yi ne akan Sadam, ƙanin Muktar. Mama ta kalli Abubakar cikin kulawa sosai. "Abubakar, me ke faruwa ne haka? Na ga tamkar baka da wadatacciyar lafiya." Idanunsa ne suka cika da ƙwalla, ya share su yana faɗin, "Mama, Sakina ta gama da ni wallahi." "Sakina kuma?" Ya Umar da Mama suka faɗa a tare. Ya Umar ne ya ƙarfin halin faɗin, "Wai Maman Jamila?" Kansa ya ɗaga a hankali. Mama ta ce, "To me ya kuma haɗa ku yau?" "Mama, dama ni ashe aikin banza nake yi. Kullum Sakina cin dunduniyata take yi. Sakina ta ruguza ni. Kullum na ajiye kuɗina da nufin taru sai ta bi ta kwashe. Ga shagon ya durƙushe saboda ragadarsa da take yi. Jiya na haɗa kuɗi har 1.5 million. Zan je kasuwa yau shine Sakina ta kwashe su tas. Sannan yau da safe ta tsitsiye ni sai na sake ta tare da cewa idan na haihu cikin uwata na sake ta. Ni kuma raina ya ɓaci na sake ta, ni ban san ta kwashe kuɗin ba. Sai da ta tafi sannan na duba kuɗi suka ce na ɗauke su inda na ajiye su. Ina ƙoƙarin kiranta sai na ga wannan takardar a wajen da ta ɗauki kuɗin." Ya faɗa yana miƙa ma ya Umar da ke kusa da shi takardar. Rubutu ne ɗan kaɗan a wajen. Abubakar.
Ba zan iya ci gaba da zama da kai ba, don kai ma na kula. Karayar arziki na hasko ka. Gara kafin ka durƙushe ka zame min kaya na kama gabana. Na kuma yagi rabona, ni dai na yi gaba, ‘'ya'yanka kuma idan kana so ka zo gidanmu ka karɓa. Iya abin da ta rubuta kenan, ya Umar ya faɗa yana kallon mama da ke sauraron sa. Ajiyar zuciya mama ta sauke ta ce Allah ya kyauta to. Cikin maraicewa murya ya Umar ya ce, abin da kawai za ki ce kenan mama? To me kake so na ce Abubakar? Yarinyar nan fa matarka ce. A baya ma nuna min kai ta fi ni muhimmanci a rayuwarka. Watsar da kowa da komanka kai, sai Sakina, sai abin da ta ce shi za ka yi, to ni kuma yanzu me nawa? Wannan ai faɗan masoya ne. Kuka Abubakar ya fashe da shi tamkar wani mace, ya rarrafa gaban mama yana roƙonta gafara da ba ta haƙuri. Wallahi mama, sharrin shaiɗan ne da na zuciya, amma tun bayan bikin Mufida na yi nadama. Umar, don girman Allah ka taya ni ba wa mamanmu haƙuri. Na tuba wallahi, kai ma ka yafe min abin da na maka tun daga kan biya maka kuɗin asibiti da duk abin da na maka a baya. Wallahi na yi nadama, kun ji na rantse muku. Ya Umar ne ya taso ya rungume shi yana faɗin ni dai wallahi na yafe maka ya Abubakar. Dama can ban riƙe ka a raina ba. Na gode Umar. Kai dama mai sauƙin kai ne. Allah ya ƙara ma rayuwarka albarka, ya nisanta shaiɗan daga tsakaninmu. Amin ya Umar ya faɗa, sannan ya juya kan mama yana taya ya Abubakar neman gafara. Suna cikin haka sai ga Abba ya dawo, ya tambaya ya aka yi. Ya Umar ya masa bayanin komai. Abba ya ce kai Allah ya kyauta mana wannan duniya. Lallai na tabbata alhakin Umaru ne ke bibiyar mu. Don Allah Umaru ka gafarce mu. Wallahi yanzu haka ni ma cikin ibtila'i nake. Don Allah ka mana afu. Da sauri ya Umar ya ce wallahi Abba na yafe muku, dama can ban riƙe ku a raina ba. Kuma na yarda da ƙaddara kyakkyawa ko kuma mummuna. To mun gode Umaru, Allah ya yi maka albarka kai da iyalanka. Ya kuma kare ku da sharrin duk wani mai sharri. Amin Abba. Da ƙyar suka shawo kan mama ta yafe ma ya Abubakar, ita ma ta roƙi gafarar ya Umar ɗin. Duk ya ce ya yafe musu shi kam. Bayan lafawa komai Abba ya ce, ai a tura ma Sakina 'yan sanda kawai. Ya Umar ne ya ce, a'a Abba, ku bar ta. Ai duniya makaranta ce, wanda bai zo ba ma jiransa take yi. Ku bar ta ta je ta ci. Ai za su ƙare. A take a nan ya ma Abubakar alƙawarin kuɗi domin ya tada jarinsa. Kallonsa suke yi cike da mamaki. Don sun san dai shi ma ba shi da shi. Kallon da ya ga suna masa ne ya saka shi murmushi ya gyara zamansa. Sannan ya zayyane musu komai dangane da alkhairan Yazid a gare shi da kuma wanda Alhaji Mai Kano ya masa shi ma. Har dawowar kayansa wanda kwastam suka kama har buɗe mall ɗinsa zuwa yanzu. Rungume shi ya Abubakar da Abba suka yi, mama kam har da kukan daɗi. Murnar su ce ta fito da su Rafi'a, nan dai aka yi ta miƙa godiya ga Allah. Kowa ya ƙara nuna nadamarsa da ba ma ya Umar haƙuri a kan abubuwan da suka yi ta faruwa a baya, ya ce shi kam komai ya wuce a gare shi. Ya Abubakar ya ɗauki Fodiyo shi da Abba, sai albarka suke saka ma yaron da bai ma san a ina yake ba. Ya Umar da Asma'u sai da suka kalli juna suka yi murmushin jin daɗi. Sai bayan isha'i suka tafi har da Rafi'a da ta maƙale za ta je daga nan gidan inda suka je. Ita ma ta yi farin cikin ganin su sosai, musamman ɗan jikanta. Sun sha hirarsa har baba ya dawo aka yi da shi. A nan ma baba ke sanar da su saurayin Fati ya ce zai turo da iyayensa. Murna sosai suka yi har Asma'u na tsokanar ta, "O ni Fati, abin dama 'yar ƙunshe-ƙunshe ce, yanzu kin sami miji amma ko labari?" Ayya, sorry yaya Asma'u, wallahi ba mu wani daɗe da haɗuwa ba. Auren ne kawai ya zo lokaci, amma dama ina da shirin zuwa na faɗa miki har na yi kwana 2 ma. Oho, to shi kenan na haƙura. Allah ya sanya alkhairi ya sa a yi da mu. Murmushi kawai Fati ta yi a zuciyarta ta ce amin. Har 10 suna gidan sai da baba ya ce su tafi haka nan. Sannan suka yi musu sallama suka tafi. A mota ya Umar suna ta 'yar hirarsu shi da Asma'u. A baya ma Rafi'a da Hasiya suna yin tasu. Fodiyo na hannunsu har dai suka isa gida.
Wallahi Mom nake gaya miki, riba sosai ake samu a harkar. Ki kalle ni yadda na canza. To kuɗi ne ke ta shigo min ta ko'ina, shi ya sa na ga ya dace ku ma na zo na ji idan kuna buƙata. Dukiya ta cinye kuɗin a banza. Ai gara a juya muku su kuma ku ƙaru, ko ya kika gani? Ajiyar zuciya Mom ta sauke cikin gyaɗa kai ta ce, na yarda da maganar ka 100% Safwan. Kuma na amince zan ba da nawa kuɗin, sai dai ban san sauran 'yan uwanka ba ko za su yarda. Za su yarda Mom, don zan musu bayani yadda za su gamsu. Insha Allah. To shi kenan. Sai ka yi ƙoƙari tunda ka ce sati ɗaya kawai za ka yi a ƙasar. Insha Allahu haka nake fata. Saboda kasuwar tamu ba ta buƙatar wasa. To shi kenan. Direba sai ya kai ka gidajen 'yan uwan naka. 'Yan matana, wai har yanzu kewar innan Baiton ba ta sake ki ba ne ba? Asma'u da ke kwance gefen ya Umar ta yi murmushi, yaya, ka san an ce sabo turken wawa, haka ne my queen. To amma ai ga ni a kusa da ke ko? Yau fa kwanan Inna Baito 4 da tafiya amma kin kasa haƙura. To Allah, kar ka damu, a hankali zan manta ai. To Allah ya sa. Ya yi magana yana tashi zaune. Ita ma tashi zaune ta bara ka ga na je ƙila ma Fodiyo ya tashi. Da sauri ya Umar ya riƙo hannunta ya dawo da ita jikinsa. Ke, ba wani Fodiyo kin ji? Na tabbata da ya tashi da su Rafi'a sun kawo shi. Ba ga ma Fati tana a gidan ba? Kai yaya. Kalla fa agogo, ko babu Fodiyo? Ai akwai haɗa breakfast ko? Shi ma su Asiya za su haɗa. Wai ba da safen nan Fodiyon ya koma hannunsu ba ne? Na ga tare da shi muka kwana. Shiru ta yi bata ce komai ba don dama so take ta gudu. Ta gaji da fitinarsa, jikinta sai ciwo yake mata wallahi. Abu ya ɗauko a drawar gefen gadon ya rintse a hannunsa sannan ya miƙa mata hannayen nasa. Canki ɗaya a nan. Kallonsa Asma'u ta ce, menene? Ke dai babu ruwanki da ko meye, canki kawai. Raba idanu Asma'u ta fara yi tsakanin hannun hagunsa da na dama. Can dai ta canki na dama. Dariya ya tare da rungume ta zuwa jikinsa. Kin ci gari my queen. Ya yi maganar yana ɗaga mata key ɗin mota. Da sauri ta karɓe tana tashi zaune, yaya, wannan fa? Sai da ya bata kiss a kumatu sannan ya ce, naki ne. Zumbur ta miƙe tana jujjuya key ɗin motar sai kuma ta faɗa jikinsa. Ta rungume sa tana farin ciki da godiya a gare shi. Shi dai dariya kawai yake ta mata. Ya Faruk, ni Asma'u, ni ce da mota yau? Wayyo yaya, na gode sosai, Allah ya ƙara buɗi na alkhairi. Ya tsare min kai da tsarewarsa, na gode. Allah ya albarkaci su twins da Fodiyo. Shi ma rungume ta yi sosai yana farin cikin. Sun daɗe a haka sannan daga bisani ta sauka daga gadon yana kiranta amma ina, ta sheƙa kai masu Fati rahoto. Duk suna zaune a gadonta, novel Fati take karanta musu. Sai kawai suka ji ta faɗa tsakiyarsu tana murna. Wayyo yaya Asma'u. Lafiya kuwa? Fati ta tambaya. Key ɗin mota ta shiga ɗaga masa tana dariya da faɗin, ya Faruk ya siya min mota. Ai bata ƙarasa faɗa ba suka hau ihun murna. Wanda har ta tashi Fodiyo da ke barci, ya Umar yana jiyo su. Kansa kawai ya girgiza yana faɗin, Allah ya shirya. Tab, wallahi da a hanya na ganki ba zan yarda ba. Kai. Tab, wallahi da a hanya na ganka ba zan yarda kai ba ne ba bros. Dariya Safwan ya yi, to ai yanzun a gidanki ne Suhaima. Wallahi ka canza sosai. Da na sani ni ma Turai ɗin nan na yi tafiyata. Ga shi nan tsautsayi ya sa na ɓige da auren matsiyaci wanda bai da sisin kwabo. Sai dai kuɗina da yake ragada. Ban gane ba Suhaima, me kike nufi ne? Cikin baƙin ciki take ba shi labarin wanda ta aura. Da ƙyar dai ya shirya mata. Da ƙyar da ya shirya mata kafin aure, sai da ta aure shi ta ga babu komai. Wallahi da ka ga gidan da aka fara kai ni sai ka taya ni kurma ihu. Ai kuwa washegari dole muka tattaro muka dawo gidan nan. Jinjina kai Safwan ya ce, Allah ya kyauta. To ni ma da wata shawarar kasuwanci na zo muku. Mom ma har ta ba da nata kuɗin saboda ta amince 100%.
Cikin zumuɗi Suhaima ta ce, yi min ƙarin bayani a kai na ji. Yanda ya tsara Mom ita ma haka ya tsara ta, ai babu wani dogon tunani ta ce ta amince. Dan da Ramadan ya ci gaba da jin kuɗinta, gara ta ba ma Safwan. Kuma ga shi ma kasuwanci za su yi, kuɗin zai yi ta ƙaruwa ne. Komai nata sai da ta haɗa masa, takardun kadarorinta da duk wani abunta na kuɗin 1 million. 1 million kawai ta bar ma kanta, shi ma saboda matsalolin yau da kullum. Tunda dai ta san Ramadan babu uwar da ya ajiye a duniyar nan sai dai masifaffiyar ƙarya da fafa. Safwan yana gama karɓar komai ya mata sallama ya tafi akan sai sun yi waya kuma. Yana fita ya ƙyalƙyale da dariya yana faɗin nasara ta biyu. Daga nan sai gidan Lubna, ita ya tarar ma ba ta gidan, ta fita wajen Niki. Ya kai awa ɗaya yana jiranta sannan sai ga ta ta dawo. Ita ma dai ta yi matuƙar mamakin ganinsa, ita ma kuma haka ya tsara ta tamkar yadda ya tsara Mom da Suhaima. Ita dai da farko ba ta amince ba. Dan ta ce sai ta yi shawara da Hafiz. Amma da ya kanainaye ta da daɗin baki da kuma nuna mata manyan kuɗin Suhaima sai ita ma ta amince. Amma da ya kanainaye ta da daɗin baki da kuma nuna mata manyan kuɗin, da ya nuna mata manyan kuɗi sai ita ma ta amince. A take ta tattaro masa komai nata ta bashi, ita koma dabarar Suhaima ba ta yi ba na barin wani abu a hannunta. Dan ita a nata ganin Hafiz na nan. Nan ma komai ya haɗa ya yi gaba. Daga nan kuma sai gidan Amir. Sosai ya samu tarbar mutunci a wajen Jidda matar Amir, suna ta hirarsu cikin mutunci. Amir ya dawo. Rungume juna suka yi shi da Safwan saboda farin ciki, sai da suka yi hira mai tsawo kafin Safwan ya sanar da shi abin da ya kawo shi ƙasar. Sosai Amir ya jinjina maganar a ransa, bai ce zai bayar ba, bai kuma ce ba zai ba da ba. Sai da suka dawo daga masallacin sallar la'asar sannan ya samu cikin hikima ya keɓe da matarsa. Zancen da Safwan ya zo da shi ya sanar mata. Zancen bai wani kwanta a cikin zuciyarta ba, amma kai tsaye bai dace ta nuna masa hakan ba tunda ɗan uwansa ne. Ta sauke ajiyar zuciya sannan ta ce, abin farin ciki ne wannan my one, to amma ka ga kai kana 'yan kasuwancinka ai, kuma bai kamata ka ruguza shi ba. Amma ka samu ko da 5 millions ne ka ba shi, lokacin da zai dawo kaɗan kuma, lokacin da zai dawo ka kuma samun wani abun sai ka ƙara masa. Ko ya ka gani? Haka ya yi wallahi sosai, shi ya sa kullum nake ƙara son ki dear. Allah ya bar mu tare. Ya yi maganar yana rungume ta. Ta ce, ni ma ina son ka sosai mijina. Ina alfahari da kai. Cikin sati ɗaya Safwan ya gama kammala maƙudan kuɗaɗen. Duk wata kadara tasu Lubna ya saida ta. Ya haɗa inasa inasa ya ɗage ya bar ƙasar. Zuwa yanzu ya Umar ya fara koya wa Asma'u mota sosai kuma take mai da hankali a wajen. Dan ta fara iyawa babu laifi. A gefe kuma suna ta zabga soyayyarsu. An saka ranar Fati, yanzu ma maganar Rafi'a da Sadam ake yi don sun daidaita kansu dama. Sai kuma Haris ya ce shi ma fa in dai Hasiya ta amince a haɗa da su don ya daɗe yana son ta. Ya yi shiru ne saboda ba shi da abin yi, amma yanzu kam alhamdulillah. Kowa ya farin ciki da wannan batu, Hasiya kuma ta amince gabaki ɗaya aka haɗa sa ranar ita da Rafi'a. Sai aka daidaita bikin da na Fati. Su Asma'u manyan yayye ana ta shirye-shirye, ya Umar kam tuni ya kammala haɗa kayan gadonsu su duka ukun. Alhamdulillah yanzu Fodiyo ya fara zama abinsa, yaron ya yi ɓulɓul gwanin sha'awa. Asma'u da ya Umar kam soyayya sai abin da ya gaba, yanzu ta iya mota. Duk inda take so zuwa take yi abinta. Ya Umar ma shagon shi ya miƙe don ya Umar ya ba shi jarin da ya dace. Shagon ya Abubakar ma ya miƙe don ya Umar ya ba shi jarin da ya dace, yaransa kuwa tuni ya karɓo su ya ba ma mama. Ta karɓa hannu biyu ta riƙe don yanzu mama ta canza sosai wallahi, duk abin da 'ya'yanta suka ba ta, takan karɓa da hannu biyu ta yi godiya, babu nuna bambanci a tsakaninsu. Da wanda ya bata da wanda bai bata ba duk ɗaya ne a wajenta. Ya Umar ya ba ma Anty Sa'a da Anty Saratu jari su ma. Ya haɗa 'yan uwansa ya riƙe gam, ya zama bishiya mai ɗauke da nauyin kowa gwargwadon iko.
Yanzu kam ko da yaushe yana mall ɗinsa, shagon ƙofar gida kuwa an samo wani yaro yana kula da shi, ya mallaka ma Asma'u shi gabaki ɗaya. Kuma alhamdulillah komai yana bunƙasa a shagon. Abokansa kuwa komai ya sukurkuce musu, suna mamakin dawowar arzikin ya Umar. Duk da bai koma kamar da ba, amma alhamdulillah yanzu kam sun yarda ya Umar ya kere su ta ko'ina. Shi kam duk sanda ya je mall ɗinsa zai je wajensu su gaisa. Daga gaisuwa babu abin da ke haɗa su, idan ya tashi ma zai musu sallama. Babu abin da ya dame shi da su. Dr. Jafar yana da na sani da cizon yatsa akan abin da ya aikata ma ya Umar. Gashi ya rasa hanyar da zai bi ya roƙi gafararsa. Dan yanzu ya Umar ɗin nuna mawa yake yi tamkar bai san su ba. Ana haka aka sha bikin Rabi'a da Fati da Hasiya, sai ya Umar sun taka rawar gani sosai. Su ne iyayen amare, su ne na angwaye. An sha biki lafiya. An kai amare dukkansu gidajensu. To Allah ya sanya alkhairi, amin. Mai Husna, wai har yanzu jikin nasa? Wallahi kuwa ya Faruk. Har yanzu akwai zazzaɓin, gashi Fodiyo baya son shan magani, jibi fa yadda nake matse shi. Amma yana zuzzullewa. Ba wani abu bane ba, haƙora ne kawai. Ya Umar ya ɗauki Fodiyo da ke ta kuka saboda maganin da Asma'u ta masa ɗora da shi. Rungume sai a jikinsa yana lallashinsa. Asma'u da ke kallonsa ta ce, ana murnar fara tafiya, ciwo ya zo ya hana. Kar ki damu, insha Allahu zai warke. Allah ya kawo masa tafiyar ne da wuri. Watansa fa 9 kenan da haihuwa. Iyaka ne wata 9, tun da yaron Mufida watansa 3 kenan da sati 2. A ranar sunan kuwa ake cewa watan Fodiyo 8. Kai yanzun nan har Mufida ta yi wata 1 da haihuwa, har ma da sati 2 yaya. Allah dai ya sa mu cika da imani. Ai duniya gudu take wallahi. To Allah ya sa mu cika da imani. Amin ya Rabbi. Kwanan nan za ka ga cikin su Fatima wata ta fara ma laulayi. Dariya ya Umar ya to ai abin ne babu wuya, wuyarta dai a ɗaura auren. Haka ne kuma wallahi. Suna ta hirarsu cikin nishaɗi. Can ya Umar ya ce, ab, na manta wallahi. Amaryar Abubakar ma fa babu lafiya, ki shirya don Allah an jima mu je mu duba ta. To fa, ko ita ma cikin ne? Ina kyautata zaton haka ne kam, ɗazun ni ma yake sanar da ni da muka haɗu a gida. Ayya, Allah ya ƙara lafiya. Da yamma idan kun dawo sai mu je. Ni kin ma tuna min wallahi. Su Yazid sun yi zaman su, gashi har ɗaya saura, kuma fa ƙarfe 2 za a fara meeting ɗin. Sallamar Yazid ta katse ya Umar, amsawa suka yi. A sannan ya shigo cikin falon suka gaisa da Asma'u tare da ɗan barkwancin da aka saba. Sai da ta kawo musu ruwa da zoɓo. Don ba ta rabo da zoɓo saboda ƙaunar da ya Umar ke masa. Babu daɗewa sai ga Muktar shi ma, salama suka yi mata suka tafi. Bayan tafiyarsu ta ɗan ƙara gyara gidan. Ta goya Fodiyo ta tafi gidan Anty Saddiƙa don su ɗan yi hira kafin mazajen nasu su dawo. 7:23 PM suka yi shirin zuwa asibiti duba matar ya Abubakar da ya aura kwanakin baya. Babu ruwanta, ba kamar Sakina ba. A asibitin sun tarar ma an sallame su suna shirin tafiya gida. Dama mama ce a wajenta. Bayan an ɗan gaggaisa da ya jiki suka shirya tsaf suka fito. Sun fito kenan sai ga wasu mutane su ma sun fito suna kuka ɗauke da gawar ɗan uwansu. Siya Umar suka matsa gefe suna ba da haƙuri. Mamar mamacin ce ƙarshen fitowa tana ta rabzar kuka da faɗin, Allah ya isa tsakaninmu da ke Zainab, kin cuce mu, kin kashe mana ɗa. Zayyan, Allah ya gafarta maka. Gaban Asma'u ne ya faɗi don jin an ambaci sunan Zayyan, kaɗan ta matsa kusa da gadon da aka turo gawar Zayyan za a saka a mota. Don masu sauraro, a nan za mu dakata da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.